Domin ganin ƙayatattun shirye-shiryen fina-finan Hausa tare da series ingantattu, ka yi subscribing a YouTube tare da Bifa Studios.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai a gyara. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure. Zaman aure. Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
To in baki shawara ƙawata, ki dinga kula da shigansa da fitansa. Balantana ma fitan yamma. In dai kika ga yana yin wanka yana fita, to wallahi wajen wata zai je, ƙara miki kishiya zai yi.
Ke dan Allah mu yi wani hira, ni mu ajiye wannan zancen kishiya da wawa. Ke tunda muka gama makaranta baki ci gaba da karatu ba. Kin yi auren ne ko har yanzu ana nan ba a samu mijin auren ba?
Wai a bige kike ne kike wa'innan maganganun koko kina cikin senses ɗinki?
Hey, Suleiman, ni ce 'yar shaye-shaye, to duk motsin ka ɗaya ina gane me kake nufi. Ka samu wacce ba bugaggiya ba, ni ce bugaggiya, ka bar bugaggiya a gida zaka je gun wacce ba bugaggiya ba. To a sauka lafiya.
To ai what I want to ask shine, mai hankali ai bai kamata yi abin da kike yi ba. Yaya daga zuwa na gida na yi wanka na shirya, kin san zan tafi wajen dinan nan, yanzu zaki zo min da wani magana banza, maganan baki da ni ba zan je wajen wata waye kaza. To yanzu in zan je wajen wata, ke kin isa ki hana ni in je?
Ba zan ba da mukullin ba, inda sauri kake da fitan kai ka je ka hau dan sauri, shi zai nuna min cewa kana sauri, ba ka tsaya kana bata lokacin ka a nan ba. Ka tafi ta je ta ganka waye kai, baka da kamai, baka da kasisi. Yanzu dama a ce goggon tana nan kusa da mu nan ƙauyen Katsina shine sweetheart, baka taɓa faɗa min ba ko baka taɓa zuwa ka ɗauko ta ba. Ka duba yadda aka rinka gasa mana aya a hannu a gidan nan, da tuntuni ka je ka ɗauko ta ai da labari ya sha bamban.
Saratu, ba wai dan kina ta yi min haka ko dan na ji na ɗauko goggo ba. Ki sani na ɗauko goggo ne kawai saboda ta zo ta nan gaba idan inna ta taho da irin waɗannan hukunce-hukuncen a kaina ko ta dage sai na yi abu, to za ta san ina da inda zan je in kai kukana kuma za a share min kukana.
Haƙƙin uwa daban Yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sara yaya? Na je kan dining ban ga abinci na ba. Ko ki abinci bane?
Ita wacce ka je gurin ta zance bata dafa ta baka kaci bane?
Wai ke dan Allah dan Annabi Saratu, wai yaushe zaki yi hankali ne ki fahimci abin da nake nuna miki? Wai waye zo ya faɗa miki ƙarya da gaskiya a kaina? Wajen wa nake zuwa? Ha, ni da ke ɗin nan kafin in fita kin ɓoye min kullum mota na kai zuciya na nesa saboda a zauna lafiya. Yanzu kuma na zo ki bani abinci kina yi min maganan wata. In ina da wata in je in ci abincin a wajen man. Da Allah ki tashi in ba ma kuma me ki samu min in ci, ban ci komai a wajen dinan nan ba ganin tagu. Yunwa nake ji duk ciki na ya rarake.
Ai baka yi niyan cin abinci ba. Ka fita ka banni a cikin gidan nan ka tafi uzurinka sai ka dani kuma gani nan ina da zaman gida in tashin maka girki don in faranta maka, kai ka je ka faranta wa wata ba zan ba.
Yanzu me ke nufi Saratu? Kina nufin za ki riga min hukunci ne akan gaibu? Abin da baki da tabbas, ba bincika ba, baki kama ni da laifi ba, haka kurum yanzu sai ki taso da wani maganan wata da ma ban sani ba, sai ka ce a mafarki?
To ai shikenan. Da ba ka kulawa. Abinci ne ba zan girka ba.
Saratu, abin da nake so ki gane, ni ban da wani relationship na kusa ko nesa da ko ƴar kowa ce ce. Ba ni da wani mu'amala da ƴar kowa a garin nan. Amma tun da haka kike so, kike ta tada jijiyoyin wuya kina hura hanci akan abin da baki da tabbas akai. In maganin kishiya kike, shin wannan hanyar yake zaki bi idan ma da gaske ne ina kula wata a waje? Hanyar da zaki bi kenan ki dawo da ni kan hanya ko ki dawo da ni na dawo da hankali na kanki?
Ni fa yanzu ban hana ka ka je zance ba. Kuma ban hana ka ka ƙara aure ba. Amma ni dai ba za ka ajiye ni ka bar ni a cikin gida ka je ka gama uzurinka ka dawo kai tunanin na yi girki na ajiye ba.
Uzurin me? Dan Allah dan Annabi Saratu mu bar maganin kishiyar nan. Wallahi bana zuwa wajen kowace ƴa a duniya zance ko da nufin kowane irin abu. Amma yadda kike min bana jin daɗi.
Faɗa musu in ka gama ka raba sauran sadaka.
Ina rarrashi da kyautatawa da kulawa da soyayya su za su sa in ma na ji wata ta burge ni a waje zaki dawo da hankali na gida. Amma shin kina ganin haka da kika yi ƙwace makullin mota ta koko ki zo kina ɓaɓɓata rai ke baki dafa abinci ba, wannan abin shine kaɗai zai magance miki in ma ina kula wata a waje? To you are just wasting your time. Saratu yi. Idan zan yi aure ko zan kula wata a waje, ai ke baki isa ki hana ni ba. Kuma shari'a ai bai hana ni na ƙara aure ba. Tunda ba iskanci kika ce ina ke a waje ba. Saboda haka ina mai ja miki kunni. Wallahi idan kika ci gaba da yin wannan abin, to abin da ba kya so shine zai faru. Abin da kike ta faɗi kullum kike maganganu a kai sai mala'iku su amsa. In ko suka amsa shi kenan an gama, babu wata magana kuma sai maganan zan ƙara auren, sai in ga in zaki tashi sama ki.
Eh, yanzu na gane. Ka san dama tun kafin ka fita na gaya maka motsi kaɗan kake in gane me kake nufi. To Allah ya bada sa'a.
Bari in faɗa miki ji, duk wannan abubuwan da kike yi idan mala'iku suka amsa wannan bakin naki suka ce amin, ban ga wanda ya sai hana ni ƙara aure ba.
Na yadda.
Kuma albishirinki, Saratu, na samu zankaɗaɗɗiya doguwar mace. Son kowa ƙin wanda ya rasa. Saboda haka sai in ga idan za ki iya hana ni zuwa wajen ta zance sai ki hana.
To ka aure ta man, na hana ka ne? Ai ga hanya sai ka je ka aure ta.
Ban ga wanda ya sai hana ni ƙara aure ba.
Ashe kuwa za ka yi zaman makoki.
Ko kuma kin kawo ce garin ki kashe ta ta kashe ki ba? Bi babu?
Allah ya bada sa'a. Shikenan za ka gani.
Ba dai jira kike ba ƙarin aure kike so? Shi kike ta fuffuka a kai? In Allah ya yarda.
Kake so dai kai.
A'a.
Kake so dai kai.
Saratu. Yanzu dai bakin hana ni abinci saboda kina tunanin na tafi zance ba? Kuma ke ta ambatan wata wata? Allah ya sa ki faɗa bakin mala'iku. Ki ga yadda za a yi. Kaddara ai ba hannunki take ba. Tunda ba za ki ban abinci ba. Ni na je in nema abincin, zan fita zan je in ɗauki, ki bani makullin motata.
Kuma kai sai da safe za ka je ofis.
Ki bani makullin motata, Saratu.
A'a, za ka iya kiranta a waya sai ta dafa ta iya kawo maka ai.
Ok, ita? Yarinya?
Eh, yi ta zan kaɗaɗɗiya doguwa fara ba?
Yarinya? Eh, ok to bari in je.
Eh. A'a.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata.
Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Ke ƙawata, sai da na matse shi, zance kawai ya rinka fitowa gaskiya.
A'a to, ki ce dai zance na ya fara fitowa na gaskiya.
Yayyayi na ce ba zan bayar ba. Sai da ya dawo da daddare, wai yunwa nake ji, ban ga abinci a dani ba. Na ce ka ajiye ni ne in dinka girki? Na ce ban girka ba, ita da ka je zancen gurinta ba ta baka ba. Ke daga nan dai zance ya rinka fitowa har da kwatanta min ita. Na ce to Allah ya bada zaman lafiya, na ce ku kai zaman makoki. Ashe ni ina nan a zaune a cikin gidan nan zuciya ɗaya fankan fayo, sai dai in ji ana ayyiriri ina ne ɗaki.
Ai ban baki labari ba. Ai ranar da tun da na bar gidanki ban zauna ba.
Allah.
Tashi ne miki tsaye sai da na gano inda yarinyar nan take. Har unguwansu, ashe 'yar nan GRA ce.
Dan Allah. A ina take?
Nan GRA take yarinyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin san me sunanta ma? Wai Nafisa. A nan unguwan GRA take.
To ƙawata ya aka yi kika gano? Boka kike bi ko malami?
Ba boka ba malam. Na bi layin ranar kawai na gano motansa. Sai na dawo baya, sai na ɗan tsaya. Sai na ga ya fito daga cikin mota, ita kuma ta fito daga ƙofar gidansu.
Dan annabi.
Wallahi. Ita kuma yarinyar daman na santa. Kin san dai mijinki ba ɓoyayye ba ne ba.
To yanzu ƙawata me mafita?
Ni ban san me za a yi mata yanzu ba. Ita za a yi wa ko mijin naki za a yi wa?
Kin san me nake so da ke? Tunda kin ce kin san ta ƙawarki ce. Zuwa zaki ki ɓata shi a gurinta. Ki ɓata shi har ta tsane shi, ta kore shi, ta haƙura da aurensa.
Mijin naki za a ɓata a wajenta?
Sosai.
To ai kika san yadda za a yi mashi, yadda za a yi mata.
Kin ga abin da ya shafe ki, ni ma ya shafe ni ai.
To ai ke kike tare da shi, ke kika san halinsa. Sai ki bani abin da zan je in faɗa mata ko?
In dai details a kan shi ne baki da matsala, zan miki forwarding ɗin komai ta WhatsApp. Sai dai kawai ki yi aiki daidai.
Ai insha Allahu kishiya dai ba a cikin wannan dan ƙareren gidan ba, ke kaɗai za ki gani.
Ah, Allah ban min ke ƙawata, wallahi ina ji da ke. Ah, ni na nan a zaune.
Ai nan gidan, nan gidan, irin wannan gidan a kawo miki kishiya kina zaune ta.
Namiji, namiji ɗan babansa. Ki ce dai ni kawai ina zaune a gida fankan fayau, wannan kujeru da aka yi aka kama ashe na toshiyar baki ne, ban sani ba.
Ai kuwa dai na toshiyan baki ne. Tabɗijan. Namiji? Kawai ki kalli namiji ƙawata.
Wai an yanka ta tashi. Yanzu to saboda Allah ƙawata me ya mafita? Wani shawara za ki bani? Tunda kin ga ranar ma kika zo kika bani shawara har ma na san yana neman auren. Ba dan ke ba sai dai in ji an ce a giriri ina ne ɗakin.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Suleiman, Suleiman, Suleiman. So nawa na kira ka?
So biyu.
So uku dai baka ji ba ne?
To ya aka yi?
To bari ka jin gaya maka duk abin da kake, duk wani munafurcin da kake da wani kumbiya kumbiya da nuku-nuku da kake duk anan ɗina kake. Yarinyar da kake neman aurenta ma na sani, duk an ban labari a kanta. Duk wani motsinka da kake duk an sanar da ni, da unguwar da take da sunanta, sunanta Nafisa, unguwar da take Nasarawa GRA. Kuma an sha ganin ka ma a ƙofar gidansu.
To, Saratu. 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 Sau nawa na kira ki?
Oho, so uku.
To duk abin da kika faɗa gaskiya ne. Sunanta Nafisa, a Nasarawa take. Budurwa ta ce, duk gaskiya kika faɗi.
Eh, yanzu ni abin da nake so in sani, me zaki, me kuma zaki iya?
Haka ma kake cewa ko?
Da gudu ma gashi na faɗi.
To za ka ga abin da zan yi.
Ki duk abin da kike ganin zaki iya yi. In bulala zaki min ki je ki ɗauka ki zane ni.
To za ka ga abin da zan yi. Haka ka ce?
Ƙwarai.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure.
To wallahi tafiya gidanmu zan yi. Tafiya zan yi in je in sanar da malam. Tunda ba zai yiwu ina zaune a nan ka munafurce ni ka je ka ɗauko amarya ka kawo ban san da zancen ta ba. Kai sai ka zauna kai kaɗai ka jira zuwan amaryar, ni ba zan zauna ba. Kuma wallahi Allah zai saka mu.
Kuna da ke dawo zo zo. Kina da kuɗin mota?
Ban sani ba.
Ko in zo in kai ki?
Ka kai ni ina?
To Allah ya kiyaye hanya. Je ki.
Can ka ji da shi ai zaman kaɗai ta daga yau ka fara shi har san da amaryar taka za ta zo.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Kamar Safara ko?
Eh, ita ce.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Ya kai kika san gidana?
Eh, ai na zo gurin Saratu ne.
Kin san Saratu ne?
Ai Saratu tare muka yi secondary school da ita. Amma kaman kai ne wanda na je gurin ka office ɗinka.
Ƙwarai da gaske gashi na kira sunan ki ma?
Ai kuwa dai. To ya gida?
Alhamdulillah.
Ya Saratu?
Sai gashi kuma an yi rashin dace ita Saratu ta tafi gida ina jin ko suna gare su?
Gida da ba au ba ta nan?
Ba ta nan.
Allah sarki. To ya kake?
Lafiya ƙalau.
Ashe kai ne mijinta. Tana ta bani labarinka.
Ƙwarai da gaske. Haba.
Wallahi.
To masha Allah.
Gaskiya Saratu ta yi dacen miji.
To ke wanda banki dace me mun yi dace ne.
A'a, ta yi dace dai. Duk macen da ta samu irin ka a wannan zamanin ai ta more.
Haka zalika duk namiji da ya sami mace kamar Saratu shi ma ya dace.
Eh?
Ai ni ma ne dacin samun mace kamar Saratu.
Gaskiya kam. Amma ta yi dacen miji kamar ka take da matsaloli?
Matsala? Ita ce miki tana shiga matsala?
Eh mana.
Kin san kowa da irin tashi matsalar da yake shiga a rayuwa.
Gaskiya dai Saratu ta yi dace.
To, abin da za a yi, ni yanzu akwai inda za mu ni da wani abokina, za mu je mu yi tafi wajen wani ɗan mitin. Zai zo ya ɗauke ni. Ina ganin gwara in maza in tashi in tafi. Wala Allah yana can yana jira na ma.
To ai, da zan taya ka hira ne ai.
A to ai da zan zauna da sai kuma da za ta dawo. To kin ga tunda ta je ina jin kwana za ta.
Eh. A kwana ma za ta to ai sai in taya ka hira.
Eh to kin san a'a tunda ai kin san saboda zargin mutane bai ga eh mana
Zargi. Daga ni fa sai kai a cikin gidan nan. Naga ba kowa. To ai na ga mu biyu ne. Mu biyu ne a cikin gidan ai ba damuwa.
duk da haka. To yanzu babu komai. Koma ɗin wata rana sai mu samu mu zauna mu yi hira. Ko?
To samun numban ka.
Ba ki da shi ne?
Wallahi ban da shi ka san wancan waya. Wannan to na sake waya ne. Ka san ba ni da saurayi ne. Ni ba ni da samari.
Gaskiya ne. A kyakkyawa da ke haka baki da saurayi?
Eh to.
To Allah ya fito miki da shi.
To amin. To bari in je.
To ya yi kyau, na gode sosai.
To yanzu sai yaushe?
Za mu yi magana ba ga waya na ba yanzu?
Za mu yi magana?
Insha Allah.
To na gode.
Yawwa.
Sai an jima.
To sai fa an jima.
Yawa.
Sai zan kira ka fa.
To shi To ba matsala.
Allah zan kira. Shi kenan. Sai an jima.
Yawa.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure.
Bala! Bala!
Ah, barka fitowa. Barka dai. An fito lafiya? To bari a je a buɗe ƙofa.
A tsaya, ai shi sa ban na kira ka. Zan bar motar a waje, wataƙila ba fita zan yi ba, wani abokina zai zo ya ɗauka. Magana ta farko da nake son in maka shine, shin kana bakin ƙofar nan sanda wata yarinya yanzu ta shiga wajena ta fita?
Eh, ni ne ƙwarai. Ni ne.
Kana nan? To man Bala, me yasa baka kira ni ka sanar da ni wata ta zo nema na ba, tunda ka san Saratu ba ta gidan? Me yasa baka sanar mata da cewa Saratu ba ta gidan ba, ka bar ta ta shigo ciki kai tsaye?
Sallallahu sanyi kalau. Yalla bai, wannan yarinyar da ta zo haka na cakumi mayafinta na riƙe ta gam. Na ce sai kin gaya min ina za ki je kuma wace ce ki. Ta yi min bayanin cewa tare suka yi makaranta da uwar gida. Na ce to in haka ne ni wayata ba caji, bari in bugawa mai gida. Amma mu je in ji batun daga bakin uwar gidan. Muka shiga, na tambayi ba'asi, uwar gida ta ce min eh haka ne, tare suka yi makaranta, ta santa. Na ce to shikenan, ni wayata babu caji, ta buga maka da wayarta ta gaya ma wata ta zo kamar yadda muka yi da kai. To haka dai ta ɗauta hauna da bala'i cewar ba za a gaya maka ɗin ba, ita ma ai tana da izinin kowace ta zo ta zauna a gidan. Na ce to zauna, ko ba haka ba gudun kar ka je ka yi laifi. Kuma batun maganar Saratu ta fita bata dawo gida ba, ni ban da ma ka faɗa yanzu a ranar ni ban gane bata dawo. Yawwa, na dai san fita amma dawowar ban sani ba. Yawwa, to sai dai haƙuri.
To amma man Bala, ai ka san Saratu tun safe ta fita ko? To tun da ta fita kuma gida za ta tafi, kuma a can za ta kwana. Kaga menene amfanin barin wata ta shigo? Ai kamata yayi ka fara kira na tukun. Idan na ce maka ta shigo sai ta shigo. In ba haka ba ai shari'a bai da haka ba. Kuma banda abin ka man Bala, yanzu fa ba dabba ake kiwo ba, mutum ake kiwo. I ba mamaki wani yana nan ya san da Saratu ta fita bai ga dawowar ta ba, yaga kuma wata ta shige birim cikin gidan ka barta ta shiga. Sai a yi mun fassara daban. Sai ka ji magana ya sha bamban a unguwa ana cewa in bayan matata ta fita ina kawo ta cikin gida. Kuma ni ba ma taɓa ganin Saratu da wannan yarinyar ba. Yaushe har ta zo kuma ta zama kawar Saratu take zuwa gidan da ban sani ba? Har Saratu ta baka izinin ka batta ta riga shigowa ba tare da na sani ba. Kuma ni da kai mun yi magana a ƙawayen Saratu ba kowace nake son ka riga bari tana shiga gidan ba. Kuma na faɗa maka idan ma an samu wata ta zo, to ya kamata ka sanar da ni yau ga wata baƙuwa ta zo gidan nan ƙawar Saratu ce. Amma yanzu nake ji a bakinka ta ma taɓa zuwa ka bata ta shiga gidan har sun yi wannan mu'amalan, bayan kuma ni da kai muna da alƙawarin a daina barin kowane irin ƙawa ta zo wajen Saratu. Kai dai kaga irin matsaloli da muke ta samu da ƙawayen Saratu a gidan.
Gudun ka ai laifi. Idan na tara ƙofar nan na tsara gida na ce ba za a shiga ba, sai a samu akasi ta jikinka ce. An yi abin nan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Daga nan kuma sai a ɗau karan tsana a jefa mun. A ce na zo daga ƙauye ina hana mutanen birni shiga. Wannan yasa nake ɗan kau da kai in na ga mai ɗan kumari kumari alamar dangin ku sai in batta. Ai abin da yake faruwa kenan.
To ni yanzu abin da nake so da kai, dama ba cewa ne ka samu Saratu ai ka ce mata lalle in ƙawarta ta zo sai ta fita ba. Tun daga gate idan ƙawar ta zo za ka kira ni a waya ka sanar da ni. Idan na san ta in barta ta shigo gidana. Idan ban san ta ba in ce maka to ban san ta ba. Kawai ka ce mata Saratu ba ta nan. Wannan haka muka yi alƙawari da kai.
Wayar ta wuce ba caji ranka ne. Batirin ya mutu.
Nawa ne wayan ne? Ƙananan wayan nawa ake sayarwa ne?
3,000.
To zan baka 3,000 ka je ka siya, amma ka dawo kar ka ƙara barin wata ta shigo cikin gidan nan ko ƙawar Saratu ce, face sai na sani. In kuma ta ce a'a ta shigo sun yi waya da ita, ta batta, ka batta ta shiga, amma ka sanar da ni yau wata baƙuwa ta zo ko baka santa ba.
Sai kuma abin sa kiran.
To idan na baka an sa maka katin ko 500 ne ka sa.
To a buɗe ƙofa kenan. To shikenan.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Kamar a kullum, bayan an gama kallon shirin Zaman Aure, sai mu duba darasi da muka nuna a wannan shiri namu na Zaman Aure, sai mu tattauna da ku bayan an gama kallon shirin. Kamar a yau kun ga irin saƙon da muka nuna, wato akan ƙawaye. Shin yaushe matan aure za su yi hankali su gane ya ta waje za ta baki shawara ke da yake cikin gida? Ya za a yi su gane sirrinsu tsakaninsu da mazansu sirri ne da ya kamata su riƙe shi daga su sai kankin kansu, ba tare da ko ɗan uwansu ko ƴar uwarsu ne ta sani ba? Ki sani sirri da ke tsakanin mijinki ko iyayenki ba a yarje miki ki je ki zauna ku tattauna da su ba, bare kuma wata ƙawa a titi na banza da za ta zo kawai ki saki baki ki riga faɗin sirri da ke tsakaninki da mijinki, wadda daga ke sai Allah ya kamata a ce wato kin ƙyale shi. Mafi akasarin lokuta aure sun mutu saboda irin waɗannan zantuttuka. Haka mafi akasarin lokuta namiji yana kasa yarda da matarsa daga ranar da iji wani sirrinsa ya fita a titi, mutane sun ji sako da yake tsakaninsu. Yaya ‘yar uwa, kina da miji da ya kamata a ce shine abokin shawararki, za ki mai da wata ƙawarki ma da bata da aure ita ce abokiyar shawararki. Ko ta zo miki da wani magana akan mijinki, kai tsaye ki yadda, ki kuma ɗauka ki sa a zuciyarki, ki kuma yi wa mijinki hukunci akan laifin da wataƙila ma bai sani ba. Idan Allah ya kadarta mijinki zai ƙara aure, shin kina da wani hanya da zaki hana shi? Ya kamata mata su sani kulawa da zaki ba wa mijinki da wato tarerayarsa shi zai hana shi kula wata a waje ko ya ga wata ta burge shi. Haka zalika idan kika ga mijinki ya kasance yana aikata wani abu da ba daidai ba, a matsayinki na akhila ko mutumiyar kirki, zaunar da shi ya kamata yayi ku tattauna. Ina faɗi kullum kuma a kowane shiri muna ƙoƙari mu nuni da zama a riga tattaunawa tsakanin mata da miji akan matsala yana hana wato kaso 50 na matsalolin aure ko ya gusar da su daga faruwa daga yanayin wato zamantakewar aure. Daga lokacin da kuka zauna ke da mijinki kuka tattauna akan matsalar ku, ko da kuna cikin fushi ne, sannan a hankali za ku samu maslaha wajen faɗin abubuwan ko damuwar da ke zukatanku a matsayin ku na ma'aurata. Daga sanda kuka fahimci juna, shikenan kowa zai fahimci wane baya son kaza, wane baya son kaza. Ya kamata mu shiga taitayin mu mu gane zamantakewar aure Ubangiji ya tsara shi, kuma akwai dokokin zamantakewarsa. Idan baka da ilimi akai, ka je ka nema. Idan ko kana tunanin kai a matsayinka na namiji in kai abu ado ne, to ƙarya aka yi maka tun daga farkon kalmar. Babu inda Ubangiji ya faɗa ko a Ƙur'ani ko manzon Allah ya faɗa hadisansa idan kai kai abu daban kake da mace. Hukunce-hukuncen da Allah ya kawo akan zamantakewar aure, kowane hukunci namiji abin da ya shafi namiji haka daidai yake da abin da ya shafi mace. Sai dai wajen yin biyayya an ce taimaka biyayya kai ne shugabanta. Amma ka taɓa jin an yi shugabanci a inda ba tsaye da kai an tambaye ka ya kai shugabanci abin da kake shugabanta ba? To ya kamata mu shiga taitayin mu mu gane zamantakewar aure zama ne na mutum biyu. Idan aka samu matsala a zauna a riga maslaha. Duk abin da kika ga mijinki yayi ko kaga abin da matarka ta yi, kar ku bari zargi ya cinye soyayyar ko zamantakewar auren ku. Ku zauna ku yi ta kanku adalci, ku tambaya shin me kika yi min ko mene maka da ban ji daɗi ba. Ku tattauna ku magance matsalar ku. Wannan shine dalilin yin wannan shiri na Zaman Aure. Masu kallo, muna godiya da irin soyayya da muke ganin an nuna wa Zaman Aure, kuma muna nan muna ta da kawo saƙonni masu tarin yawa wadda mun tabbatar zai amfani al'umma, kuma za a yi ƙoƙarin a gyara wasu matsaloli da suke faruwa a zamantakewar aure. Kamar a kullum, suna na Ahmad A. Bifa, ina godiya da irin soyayya da muke gani kuna nuna wannan shirin. Insha Allahu sai mun haɗu a shiri na gaba. Bisalam.
Duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.